To jama'a, a hali yanzu shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu yana a tsaka mai wuya bayan da aka mai tonon sililin shekara 32 da suka gabata. Ana zargin shugaban ƙasar Najeriya da case ɗin harƙalla da mugayen ƙwayoyi a tun shekara ta 1993, kamar da kuka jaridar Premium Times ta ruwaito. Wannan da shine Aaron Spark, kuma shahararren marubuci ne a ƙasar Amerika, wanda shine ya dawo da maganar baya. Wanda ya ce a fito a yi wa mutane bayani akan binciken da an kai akan shugaban ƙasar Najeriya a tun shekara ta 1993. A wayanda ba sani ba, a shekara ta 1993 aka yi bincike akan shugaban ƙasar Najeriya sakamakon ana zargin sa da safarar miyagun ƙwayoyi. Magana ake tun shekara 32 da suka gabata da aka yi wannan binciken, har yanzu ba a fitar da sakamakon binciken ba. Shugaban ƙasar Najeriya ne da wannan Abiodun Agbele ake zargi akan wannan harkar. Kamar da kuke gani ana, a shekara ta 2024 hukumar EFCC ta yi ƙarar wannan Abiodun Agbele a kotu. Amma dai daga baya aka wanke shi, aka bayyana cewa ya yi nasara a kotu. Idan dai ba ku manta ba, a shekara ta 2024 Atiku Abubakar da kuma Peter Obi suka kai ƙarar shugaban ƙasa akan wannan laifin, amma daga bisani kotu ta yi watsi da ƙararsu. Amma fa yanzu maganar da ake, kotun ƙasar Amerika ta bada umarni da a fito da wannan bincike da aka yi akan shugaban ƙasar Najeriya. Amma shin me ra'ayinku game da wannan tonon silin da aka yi wa shugaban ƙasar Najeriya? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.